أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
يسألونك عن الشهر الحرام.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزال يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وزليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muwasala da ci gaba da wannan karatu namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani. Yau muna 14 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salamu 2026. A jiya karatunmu ya tsaya mana a cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Bakra. Mun tsaya a aya ta 215, ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana bayani: yas'alunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatami wal masakin wa ibnis sabili wama taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani game da sahabban da suke tambayin manzon Allah game da shin cewa dukiyan da Allah ya ba su yaya za su ciyar kuma ina da su ciyar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su amsa ta harshen manzon Allah: abinda aka baku za ku ciyar na dukiya, to ku ciyar da shi wa iyaye da makusanta da kuma marayu da miskinai da kuma wanda yake dan tafarki, kuma sa'an nan duk abin da kuka aikata Allah Tabaraka wa ta'ala na sanar da wannan abin. To a nan gurin intilakan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafi da mu zuwa ga wato ayan da take nuna wajabcin yaƙi. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta wa sahabban annabi cewa su fita su tafi filin yaƙi domin ɗaukaka kalmar nan ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ke ce mana kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku yaƙi, amma ran ɗan adam baya son yaƙi. Shi wannan kutiban nan fi'lu madin ne mabniyun lil majhuli, ai ma'ana kataballahu alaikumul qitala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku yaƙi. To sai aka ce kutiba alaikumul qitalu. To daman shi fi'ili mabniyun lil majhuli in ya zo shi, to daman akan yi hasful fa'ili ne sai a ɗauko maf'ulun bihi, huwa allazi yahullu mahallal fa'ili. Na'am, huwa allazi yahullu mahallal fa'ili. Sa'annan idan fi'ili ya zama fi'ili mabniyun lil ma'lumi ne, ana so a kawo shi a sigan fi'ili mabni lil majhuli. To idan fi'ili madi ne, Dumma awwaluhu wa kusira al-harfu alladhi qabla akhirih. Ana yin dumma wa harafinsa na farko ne, sa'an nan ai kasra wa harafin da ke kusa da na ƙarshe. Idan kuma mudari'i ne, dumma awwaluhu wa futiha al-harfu alladhi qabla akhirih. Shine misali kamar a ce maka kataba yaktubu, kaga wannan mabniyun lil ma'lumi ne ala wazni fa'ala yaf'ulu. Idan kuma mabniyun lil majhuli ne, zai zo kutiba ne yukutabu ala wazni fu'ila yuf'alu. To shine Allah ya ce mana kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku yaƙi. Wannan yaƙin nan kuma ran ɗan adam baya so. To amma wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Dan adam zai iya kin wani abu, amma wannan abin alkhairi ne a gare shi. Sa'annan wa asa an tuhibbu shay'an, ta iya yiwa ku so wani abu a ranku, amma wannan abu wa huwa sharrun lakum, sharri ne a gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya sani, kuma shi ya san awaqibul umuri. Shi dan adam bai san akibatul amri ba. To a wannan aya, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta wato yaƙi wa bayi, sa'annan Allah ya nuna musu mahimmancin da ke cikin wannan yaƙi ɗin nan, ko da cewa ran ɗan adam baya son wannan abun. To galiban ran ɗan adam tana yin mu'arada da al'awamirur rabbaniya. Abin da yasa kuma nafsu take mu'arada da al'awamirur rabbaniya, galiban ita nafsu tana saba wa ɗa'an Allah ne. To shi yasa da ka samu duk abin da ya zama na bautan Allah ne, to wannan abin yakan zama saqilun ne alal nafs. Ma'ana nafsu tana jin nauyin yin wannan abin. To shi yasa ma a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa kurhun lakum. Wannan yaƙin nan ranku baya son sa sosai, ba kwa jin daɗin sa. To amma dan adam bai sani ba, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wannan abin da kuke kin sannan sa'annan alkhairin na cikin sa. Wala rubbama abin da kuke so kuma shine akwai sharri a ɓoye a cikin sa. To wannan yana nuna maka cewa salahan ɗan adam ba dole sai ya ta'allaka da abin da yake burge ɗan adam ba. Galiban abin da aka fi samun salahan ɗan adam da gyaruwansa ta fi samuwa masa ne gurin abin da ransa baya so. Shi yasa malaman ulama taskiyatun nafsi suka ce in kana so ka ƙawwamar da nafsu, to ka ɗauke ta, wato ka bata zaɓin abu guda biyu. Duk abin da kaga nafsu ta karkata wannan abin take so, to kar ka biye masa. Duk abin da kaga kuma nafsu ta ƙi ta aikata wannan abin, to shine ake so ka aikata. Ita ba ta son aikin alkhairi, aikin sharri take so. To shi yasa daga kaga ta ƙi ta aikata abu, to wannan abin shine alkhairi. Shi yasa aka ce mana huffatil jannatu wato bil makari, an kewaye aljanna da abin da ran ɗan adam baya so. To galiban abin da ran ɗan adam baya so ɗin nan na wahala da damuwa, to kuma su ne abin da ake so ya bi su, su da su kai shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A zahirin wani abu da ka ga wannan abin na alkhairi ne, amma kuma a cikinsa akwai wani sharri wanda baka san da shi ba. A zahiri da ka ga wannan abin sharri ne a gare ka, kuma baka son wannan abin, kana kin wannan abin, amma kuma akwai wani alkhairin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye maka a cikin wannan al'amarin wanda kai hankalinka bai sa ka yi idrakin wannan abin ba. Shi yasa al'umuru bin nihayati ne la bil bidaya. Dukkanin al'amura nihaya katima shine, ba wai farkonsa ba. Shi yasa ake so mutum yake lura da awaqibul umur, yaya ƙarshen al'amura da suke kayawa. Yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikraju ahlihi minhu akbaru indallahi wal fitnatu akbaru min al qatl. Allah Tabaraka wa ta'ala ce yas'alunaka, suna tambayanka ya Rasulullah, ani shahril harami, game da wannan watan nan masu alfarma, wanda waɗannan wata masu alfarma ɗin nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yin yaƙi a cikinsu. Su ne watan Zulqada, Zulhijja, sai Almuharram, sai kuma watan Rajab. Salasatun surdun wa wahidun fardun. Guda uku Allah ya kawo su a jere, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo guda ɗaya shi kaɗai, shine ake ce masa Rajabul Fardi. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wato watanni guda 12, ya ware waɗannan watannin, ma'ana alhurum suna da alfarma, a ƙa'ida ba a yin yaƙi a cikinsu. Tamdil layali fala yaduruna iddataha ma lam takun min layali al-ashhurul hurami. Idan ana yaƙi, wato ɗan adam, wato ba a kai farmaki a cikin waɗannan watanni ɗin nan, wato al-ashhurul hurum ɗin nan. To a nan sahabbai suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ya Rasulullahi, shin in muna cikin halin ihrami ko muna cikin waɗannan watanni masu alfarma guda hudun nan, sa'an nan kafirai suka kawo mana farmaki, yaya za mu yi? Shine yas'alunaka an shahril harami qitalin fi. Ya Rasulullahi, suna tambayan ka, wato suna tambayan ka game da wannan wata mai alfarma, yaƙi a cikin sa, menene hukunci? Kul, ka faɗa musu ya Rasulullah. Kul ɗin nan kullun yanda muke faɗa, ma'ana Allah ne da ya ishara wa bayi. Kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, fi'lu amrin mabniun ala sukun. Fa'ili damiri mustatiri na wannan fi'ilin shine anta, wanda wannan anta nan damiri ne munfasili wanda yana komawa zuwa ga manzon Allah. Amsan shine qitalun fihi kabirun, yin yaƙi a cikin wata mai alfarma abu ne babba. Wa kufrun bihi, kuma kafircewa da shi, wal masjidil harami, da kuma yin yaƙi a cikin masallacin harami, wa ikraju ahlihi minhu, da fitar da mutanen harami daga cikin harami, to akbaru inda Allah, wannan kuma yafi zama fitina a gurin Allah, yafi zama abu mai girma, yafi fitinan yin yaƙin a ciki. Sa'annan wal fitnatu akbaru min al qatl, sa'annan fitina a fitin mumini game da barin addinin sa, girman sa yafi girman wannan yaƙi a wata mai alfarma a gurin Allah. Sa'annan Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u. Waɗannan mushrikan ba za su gushe ba suna yaƙanku hatta yardukum an dinikum, har sai sun samu dama sun dawo da ku daga addinin ku, ma'ana sun sa kun yi ridda, kun bar addinin musulunci, kun dawo wannan addinin nan nasu, in istata'u, in dai sun samu daman hakan. To sai Allah ya ce wa man yartadir minkum an dinihi, dukkanin wanda ya yi ridda daga cikin ku ya bar addinin musulunci bayan ya rungume ta ya yi ridda, fa ya mutu wa huwa kafirun, kuma ya mutu yana kafiri bai zo ya tuba ya koma zuwa ga Allah ba, wa ulaika habitat a'maluhum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan aikin su baki ɗaya ya ruguje fi duniya, a duniya, wal akhirati, da lahira. To wannan habitat a'maluhum ɗin nan yana magana ne akan hubutul amal, rugujewan aikin bawa. Shine duk abin da bawa ya aikata na alkhairi, na sallola, na nafilfili, to akwai wani abu da ɗan adam yake yi sai kuma Allah ya ruguza wannan aikin. Kuma galiban in Allah Tabaraka wa ta'ala ya ruguza aikin bayi, bayi ba su sanin an ruguza wannan aiki din. Sa'an nan kuma da ka ci gaba da yin aikin naka, kana yin sallolan, kana yin azumin, kana yin sadaka din, amma kuma an riga da an cire ruhul amal din. Ba a karɓan wannan aikin, kawai kana yin mujarradin alharakatu ne, kana ta dungura ne kawai, kana ta ciyar da dukiyanka, amma kuma ba a karɓan aikin. Shine hubutul amal kenan. To akwai abubuwa da yawa wanda suke ruguza aikin bawa, wanda kuma mafi girman illar rugujewan aikin bawa shine Allah baya bari bawa ya san aikinsa ya ruguje. Kuma galiban abin da yake ruguza aikin bayi wani abu ne ma wanda hankalin ɗan adam baya zuwa ga kai. Hankalinka ma bai kai cewa dan sanadiyan wannan abin Allah ya wargaza aikinka ba. Kamar yanda galiban aikin da Allah yake karɓan bayi a kansa wani aiki ne wanda hankalinka ma bai kai kansa ba. Misali, kana wasu ayyukan alkhairi da yawa wanda kai hankalinka kana tunanin saboda wannan ayyukan alkhairin Allah zai karɓe ka, amma a cikin ayyukanka akwai wani aikin da ko tuna wannan aikin ma ba ka yi. Hala daga lokacin da kai wannan aikin ma baka sake tunawa da shi ba. To da ka samu kuma wannan aikin shine Allah ya karɓe shi a daidai wannan lokacin. Da ka samu lokacin da kai wannan aikin zuciyanka tana nan khaliyan ne min kulli shay'in si wallahi tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan shi ma aikin da za a wargaza aikin naka akai wani aiki ne da kana ganin wannan ba ma wani babban saban Allah ba ne, kana raina wannan abin, amma wannan abin shi dai wargaza maka aikin ka ba tare da ka sani ba. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahari ba'dikum li ba'din an tahabata a'malukum wa antum la tash'uruna. To kaga wannan tunanin sahabbai ba zai kai musu ga cewa wannan abin shi dai wargaza musu aiki ba. Suna ganin sun yi jihadi, sun yi aiki, amma kuma yau hega Allah yana kira ga sahabban annabi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗannan sahabbai da kuka yi imani. To ga nan wani tsarin da na tsara nan, ina da wani constitution ɗina yanda ake magana da annabi Muhammadu. Tsari shine la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi. Daga yau in da ku yi magana kar ku ke ɗaga muryan ku sama da muryan manzon Allah. Sa'annan wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din, Kadda kuke bayyana wa annabi zance kamar yadda shashi suke bayyana wa shashi zance. Anan fa kaga Allah Tabaraka wa ta'ala hatta sahabban annabi yana koyar da su wato wani policy ne da constitution nasa. Wai shin wannan masoyin nan nasa ya da su mu'amalance shi ne? Allah ya ce matsalan shine an tabata amalukum, wallahi tallahi aikin ku zai ruguje. To ba rugujewan aikin ba ne, wa antum la tash'uruna, ba wa antum la ta'lamuna Allah ya ce maka ba, ba wa antum la tafqahuna ba, ba wa antum ba wa antum la tasma'una ko la tubsiruna ba ne, a'a la tash'uruna ne. Matsalan wargajewan aikin dan adam kenan in Allah ya wargaza ba tare da kayi feeling ash-shu'ur a jikinka ma ba ka ji cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya wargaza wannan aikin nan naka ba. Aka ce sababin nuzul na wannan aya, Sayyidina Abubakar ne da Sayyidina Umaru, wanda su ne mafi girma alal idlaqi bayan manzon Allah a duk halitta ba wanda ya kai su girma. Amma wata rana suna magana ne a haramin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan yana cewa wani shi ya cancanta, sai wannan shi ma yana cewa wani shi ya cancanta. Iya waɗannan maganganun kawai suka yi, ba wai cacan baki suke yi ba, ba wai hayaniya suke yi ba. Amma mujarradin faɗan wannan sai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin togaciya wa waɗannan sahabban, yana cewa aikin ku zai iya rugujewa. To malam, sahabin annabi wanda Allah ya ce masa zai ruguza aikinsa akan ɗaga murya a gaban manzon Allah, to kai kuma wani aiki ma kai? Sahabin da annabi ya ce law anfaqa ahdukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nusayfihi, inda ɗayan mu zai ciyar da dukiyarsa kimanin dutsen Uhudu na zinare, to darajan wannan aikin a gurin Allah bai kai darajan mudun sahabi ko rabin mudun sahabi ba. Wanda annabi yake cewa duk girman sayyidina wato Umaru bai wuce hasanatun ne min hasanati Abubakar ba. Duk girman sayyidina Umaru nan da aikinsa da jihadinsa gaba ɗaya in an tattara shi an ɗaura shi a skeli bai wuce lada ɗaya ne daga cikin ladan da Allah ya ba wa sayyidina Abubakar ba. To amma fa su ne kuma fa a duk da hakan sai kuma Allah ne ce musu kuma an tahbada amalukum. Wannan fa kaga ana maka hannunka mai sanda ne. Waɗannan manya-manyan sahabban yau gashi Allah na musu irin wannan togaciyan cikin sha'anin manzo Allah, to kai wane ne kai? Wani aiki ma kai? Ka san ma an karɓa aikin ballantana ma a wargaza? To saboda haka abin da yake kawo hubutul amal wa bawa babu kamar rawan kafa cikin sha'anin manzon Allah. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai daga kafa walau misqala zarratin bawa yayi ko katu ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ba yafewa. Domin shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa wa manzon Allah, ya Rasulullahi, wanda suke taɓa janabinka, wanda suke maka jafa'i ya Rasulullahi, wallahi in sun maka jafa'i ko kai ka sa baki ya Rasulullahi ba zan iya yafe musu ba. Ko ka ce in gafarta musu, ko kar ka ce in gafarta musu, in da ka ce in gafarta musu sau 70,000 ya Rasulullah, wallahi ya Rasulullahi ba zan gafarta musu ba saboda kai suka taɓa min. To kaga wannan yana nuna maka cewa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aljanabu tahir sharif, wani janabi ne mai girma wanda girmansa ya wuce tunanin ɗan adam. Kuma wani janabi ne wanda ake so ɗan adam yayi taka tsantsan a wannan gurin fiye da ko'ina, saboda babu gurin da yanzu yanzu Allah zai tarwatsa aikinka da imaninka kamar wannan guri. To shine babban abin da yake kawo hubudul amali wa ɗan adam. Kuma dukkanin wancan ayoyin da Allah yake faɗa wa sahabban annabi na game da su yi ladabi a halaran manzon Allah, ya da su kira annabi, kar su ɗaga sauti, kar ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku kamar yadda shashi suke kiran shashi. To hatta a wannan lokacin wa'innan ayoyin suna nan suna aiki. Kada mutum ya ce a'a ai wancan ayoyin suna magana ne mujarradin zamanin da sahabbai suke raye, yanzu kuma ai sahabbai ba sa raye, yanzu ba wai muna zamanin wahayi ba ne, saboda haka ba sa aiki. Hatta yanzu da muke zaune a wannan lokacin waɗannan ayoyin suna aiki. Hatta yanzu in mutum ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaban raudan manzon Allah gashi nan an rubuta la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, dan a nuna maka haƙƙin manzon Allah ko bayan yayi intiƙali zuwa ga Allah kaman haƙƙinsa ne lokacin da yake raye. Yanda aka haramta ɗaga murya a gabansa a wancan lokacin, to har yanzu a gaban raudansa in ka ɗaga wannan muryan nan laifin da Allah zai ɗaura wancan kai ma yana kanka. To su ma duk suna su ne manya-manyan ayyuka ma wanda suke kawo hubutul amal, wato wargajewan aikin ɗan adam. Sannan abin da yake kawo wargajewan aiki akwai azamul ikhlas, shine sa riya a cikin aiki, shi ma yana wargaza aikin bawa. Daga cikin abin da yake wargaza aikin bawa akwai su'ul adabi, munanta ladabi a cikin halara, raina bayin Allah, raina waliyan Allah.
Zagin mutane, yin ƙazafi wa mutane, wannan duk na kawo hubutul amal. Kaga aikin ɗan adam Allah ya wargaza wannan aikin. Kana tunanin ka tara ayyuka da ka je lahira da shi, sai ka je lahira kawai sai kaga aikin naka ashe tuntuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga da ya wargazar da wannan aikin. To shine Allah ya ce to fa ulaika, waɗannan mutanen nan wanda suka yi ridda suka bar addinin musulunci bayan da suna musulmai, to habidata amaluhum, duk ayyukansu Allah ya wargaza, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Sa'annan wa ulaika ashabun nari, kuma waɗannan mutanen su ashabun nari ne, ma'ana su ƴan wuta ne, kuma hum fiha khaliduna, kuma sa'annan Allah dai dawwamar da su a cikin wannan azaba na wuta. Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Na'am. Innal ladina amanu wal ladina hajaru وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana. Dama wannan sura sura ce madaniyya. In ka ji Allah na kiran innal ladzina amanu ko kuma ya ayyuhal ladzina amanu, to galiban ana magana ne da mutanen Madina wanda already sun riga da sun yi imani. Allah ce innal ladzina amanu, lallai wanda suka yi imani, sahabban annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, wallazina hajaru, da kuma wanda suka yi hijira suka bar garin su suka biyo manzon Allah, wajahadu fi sabilillahi, sa'annan suka zo suka yi yaƙi domin ɗaga kalman Allah, to ulaika yarjuna rahmatallah, waɗannan suna kwaɗayin rahaman Allah, kuma wallahu gafurun rahimun, Allah Tabaraka wa ta'ala wato mai karɓan gafara ne, kuma sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin kan bayinsa ne. Rahimun ma'ana rahimun bil mu'minina. Ita kalmar rahimun ta fi keɓanta ga mu'minai. Ita ar-rahmanu, ita ar-rahmatu shamila ne lil mu'min wal kafir. Amma ar-rahimu ala waznil fa'il taktasu bil mu'minina ne, ta keɓanci mu'minai ne. Wa kana bil mu'minina rahima. To wannan aya tana mana magana ne intilakan akan sahabban annabi alladhina hajaru awtanahum, wanda suka ƙaurace daga ƙasansu, wanda suka taso almuhajirina kenan daga garin Makka suka biyo annabi bayan annabi ya yi hijira ya dawo garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi son garin Makka a cikin dukkanin garuruwa, saboda anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara anan za a haife shi. Amma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa shi annabin Allah ne, ya tara su yake ce musu inni rasulullahi ilaikum, ni dan aikan Allah ne zuwa gare ku, ya turo ni a bar bautan gumaka a zo a bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. A lokacin baffansa Abu Lahab la'natullahi alaihi, shi ya daga yatsa yake nuna wa annabi yatsa, wal iyazu billah, yana cewa tabban laka alihaza jama'atana, tir da kai daman dan wannan abin ka tara mu. A lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala sauke wannan sura ta tabbata da Abi Lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalat al-hatabi fi jidha hablum min masadin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin raddi game da wato abinda Abu Lahab ya taba annabi da shi. To a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga mawuyacin hali a cikin wato garin Makka. Aka kasance an yi wata abin da ake ce masa adda'watu sirriya na tsawon shekara 3. Annabi ya je ya ɓuya tare da shi da sahabbansa, ba sa iya bayyana abin da suke kai na addinin musulunci saboda cutarwan Qurayshawa. Kuma a lokacin Qurayshawa suna kama sahabban annabi suna azabtar da su. To a lokacin alhijra al'ula, hijira ta farko da aka yi a musulunci shine alhijratu ila al-habasha. Annabi ya umarci wasu daga cikin sahabbansa maza da mata suka yi hijira suka zo Habasha gurin sarki Najashi. Da suka zo Habasha, a lokacin Qurayshawa suka turo hadiya wa sarkin Habasha Annajashi akan ya dawo da waɗannan mutane wanda suka yi hijira suka dawo zuwa gare shi. Yaki karɓan abin da suka tura masa, ya dawo musu da kayansu. Bayan wani lokaci sahabban annabi suka dawo suka sake komawa hijira zuwa ga Habasha, alhijratu saniya ila al-Habasha kenan. To bayan nan cutarwa ya kai matuƙar cutarwa har Allah Tabaraka wa ta'ala yayi izini wa annabi, annabi ya tashi yayi hijira daga garin Makka, annabi ya koma zuwa garin Madina. To a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi hijira, ya kira Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Wata rana da Qurayshawa suka zauna suka shirya cewa lallai da su kashe manzon Allah. Aka ce kowace dangi a Qurayshawa Ta ba da wato samari guda ɗaya, sabida da a taru wato ai kisan rubdugu wa annabi kenan, wal iyazu billah. Sabida misali in sun taru kowace kabila ta ba da saurayi guda ɗaya, misali kabila 40, in an tashi ana neman diya, ana neman fansa ko kasasi ko kuma kisashin wanda suka kashe manzon Allah, to kaga kabilan annabi ko kuma dangin annabi ba za su iya da wannan kabilu guda 40 din ba. Aka samo zaratan matasa suka zo suka yi ƙawanya suka kewaye gidan manzon Allah. Annabi ya kira imamuna Ali karramallahu wajahu, annabi ya ce masa ya kwanta a gurin kwanciyarsa. Annabi ya bashi amanan da ya karɓa na mutane, wannan abawa wane, wannan abawa wane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin dare, ya iba ƙasa, ya bi kan waɗannan mutanen yana zuba musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe idanunsu ba sa ganin manzon Allah. Annabi yana karanta waje Allah min baina aidihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Duk Allah ya jefa musu bacci, annabi bi kan kowa ya zuba masa ƙasa. Sai annabi sai ya bi gurin sayyidina Abubakar, wanda shine sahibin manzon Allah. Ya biyo gurinsa, suka fito za a tafi cikin dare, ba wanda ya sani, a lallabe. Akwai Abdullahi ibn Uraikidin, wani mutum ne masanin hanya wanda ya san kan Sahara. To a lokacin shine sayyidina Abubakar ya sa ya tanada musu dawakai guda biyu na hawa. Annabi da shi da sayyidina Abubakar suka fita suka kama hanyar tafiya zuwa ga hijira. Wannan shine farkon hijiran da shugaba ya tafi da shi da sayyidina Abubakar alabi a cikin dare saboda gudun kaidin kafirai da kuma mushrikan Makka. Annabi ya tafi sallallahu alaihi wasallama, yayi nisa a cikin Sahara, kawai waɗannan mushrikai sai suka farka cikin dare kawai. Suna farkawa sai suka ga ƙasa akan su, bacci ya kama su. Sai suka tashi sai suka shigo gidan manzon Allah, kawai suka samu Sayyidina Aliyu yana bacci. Annabi ya riga da ya fita yayi nisa. A lokacin aka sake kiran mitin na gaggawa, to a zo wa dai je ya kawo Muhammadu hayyam an mayitan. An sa raƙuma 100, duk wanda ya je ya kawo manzon Allah da ba shi wannan raƙumi guda 100 ɗin nan. To a lokacin nan akwai wanda ake ce masa Suraqatu ibn Malikin, mahayin doki ne sosai. Shine ya ɗauki dokinsa ya fita ya shiga daji yana bin sawu. Akwai abin da Larabawa suke ce masa ilmul qayafa da ilmul firasa. In an ce shi ilmul firasa ɗin nan wani ilimi ne da Balarabe zai iya faɗa maka danginka baki ɗaya, zai ce maka kai ne wane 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 wane. In an ce ƙayafa kuma wani ilimi ne na bin sawu. Misali Balarabe a Sahara in ya zo ya ga sawu zai ce maka wannan sawun namiji ne ko sawun mace ne ko sawun budurwa ne ko na bazaura, duk suna iya. Kuma wani ilimi ne wanda Allah ba su iktisasi akai. To shi Surakatu ibn Malik ɗin nan ya kore gurin ilmul qayafa. Aka ce to saboda haka ga nan raƙuma guda 100, duk wanda ya je kawo Muhammadu. Sai ya ɗauki doki kawai sai ya shiga Sahara, yana tafiya yana tafiya. Annabi kuma suna nan suna tafiya da shi da Sayyidina Abubakar, sun kwana biyu akan hanya. A nan ne annabi har ya da zango ya masallacin Kuba. To a nan ana tafiya, Sayyidina Abubakar in yana ta daman hannun manzon Allah sai aga ya dawo hannun haguna. Idan yana haguna a ga ta dama, in yana ta gaba ya dawo ta baya. Har annabi ya tambaye shi ya ce wannan wani irin tafiya kake ne ya kai abokina? Ya ce ya Rasulullahi, in muna cikin tafiya ina jin tsoro sai na ga kaman da su zo ta dama su taɓa ka ya Rasulullah, sai ne maza in dawo daman ka kafin su same ka ni su same ni. In ina ta gaban ka sai in ji kaman da su zo su same ka ta baya, sai ne maza in dawo baya kafin wannan abin ya same ka ni ya fara samu na ya Rasulullah. Kaji yanda sahabbai suke sadaukar da ransu game da ba da difa'i wa Annabi Muhammad. To haka har annabi suka zo bakin wannan kogo, suka shiga cikin wannan kogo. Aka ce a lokacin ma sayyidina Abubakar bai bar manzon Allah ya shiga wannan kogon kai tsaye ba. Aka ce sai dai shiga ciki ya share, ya cire duk wani abu da yake ciki na kaya, ya ɗauki mayafi wato da rawaninsa ya yayyaga ya tattoshe rami tukunna. Sa'annan sai ba da dama wa annabi, ya ce ya Rasulullah ka shigo ka kwanta. Annabi na shiga cikin wannan kogo sai ya fara bacci akan cinyan sayyidina Abubakar, saboda annabi jarumi ne, annabi baya fargaba. To a nan ne aka ɗauko kuma wannan kissa na macijin da ta daɗe a wannan kogo tun zamanin Annabi Isa. Ta ji ƙanshin manzan Allah ta fito, duk gurin da ta leko sai ta ji alaman an toshe. Har ta samu sayyidina Abubakar ta masa sara, bai ɗaga kafansa ba har dafi ya kama shi. Hali. To ana haka sai waɗannan mushrikai sai suka zo bakin wannan kogo. Shine sayyidina Abubakar yake cewa wallahi ya Rasulullahi law absara tahtuhum law absara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana. Wallahi ya Rasulullahi da ɗayan su dai sunkuya ya kalli ƙasansa, wallahi da ya gamu. Sayyidina Abubakar ya shiga cikin halin tsoro. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru sani isnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lan tarawha wa ja'ala kalmata allazina kafaru sufla wa kalmatu Allahi hiya al-ulya. A lokacin Allah ya shiga martani kawai, ana illa tansuruhu, wallahi in ma ba ku taimaki manzon Allah ba, To wallahi fa kan nasarahu Allah, ni Allah Annabi Muhammadu zan taimaki manzan Allah. Ni Allah na ishe shi, ko ku taimake shi ko kar ku taimake shi, to fa kan nasarahu Allah, ni Allah na taimake shi. Iz akrajahu allazina kafaru saniya snaini iz uma fil gari, su biyun nan nasu, wannan iz din azzarfiya ne. Iz yaqulu li sahibihi la ta'zan, annabi na cewa sahibinsa sayyidina Abubakar. Kaga duk cikin sahabbai sayyidina Abubakar shi kadai ne Allah ya kira shi da sahibin manzon Allah, saboda irin gaskata manzon Allah da yayi. Wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. Allazi ja'a bisidqi a nan shine Annabi Muhammadu, allazi saddaqa kuma shine sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda ya gaskata manzon Allah. Wasidiqu fil gari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lan tansuj wa lan tahumi wiqayatullahi agnat an muda'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-utami. To a nan lokacin annabi bayan yayi wannan hijira ya zo ya gina masallacin Masjidu Quba, annabi ya uce sallallahu alaihi wasallam ya isa garin Madina. An yi intiqali min Makkah al-Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara. To a lokacin an sake sabon rayuwa kuma an zo an samu al-Ansar. To kaga annabi na da sahabbai kashi biyu kenan. Akwai almuhajirina, su ne wanda suka biyo shi suka yi hijira daga garin Makka suka dawo garin Madina. Akwai al'ansaru kuma wanda su ne mutanen Madina wanda suka taimaki annabi da sahabbansa. Wanda a lokacin an sake wani sabon rayuwa, a lokacin musulunci ta yi ƙarfi. Wannan ƙarfin da musulunci ta yin nan, a cikin shekara 6 bayan hijiran manzon Allah sai ga annabi ya haɗa gangamin soja da suka kai kimanin soja 10,000. Makkan nan da aka kore shi, yau sai ga annabi ya dawo fatuhu Makka. A lokacin da annabi ya zo shi dai koma ya je shi dai tafi aikin hajji, zai tafi umra. A lokacin annabi ya tura Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu bayan ya je shi sai mushrikan Makka suka riƙe shi. Annabi kuma yana nan a wannan guri mai suna Hudaybiya. Bayan an yi sulhu cewa annabi ba zai yaƙe su ba, ya zo shi ne zai yi umra kawai, saboda haka su bashi yayi umra ya tafi. Sai suka riƙe Sayyidina Usmanu a wannan lokaci. Can daga ƙarshe ma sai ake cewa ai Sayyidina Usmanu kan an kashe shi. A lokacin hankalin sahabbai ya tashi, annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya kulla bai'atul ridwani. Sahabbai duk suka yi mubaya'a wa manzon Allah akan kawai ko a mutu ko a yi rai. Shine Allah ke faɗa mana, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. A lokacin sahabbai suka taru suka yi bai'a wa annabi, annabi ya ɗauki hannunsa ya ce wannan ita ne hannun Sayyidina Usmanu, na masa mubaya'a tun da baya nan. To a lokacin dai ba a samu an yi wannan umra din ba, annabi ya koma. To shine shekaran fatuhu Makka, annabi kuma ya zo shi bayan shekara 6 ya zo ya buɗe garin Makka. Waɗannan wanda suka kori manzon Allah daga garin Makka nan, yau kuma ga sunan sun zo, annabi ya mamaye su baki ɗaya. Sa'annan kuma sun zo sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ke faɗa mana walladina hajaru, da wanda suka yi hijira suka koma suka bar garuruwansu domin ɗaukaka wannan addini na musulunci din, wajahadu fi sabilillahi, kuma suka yi jihadi a tafarkin Allah domin yin yaƙi, domin ɗaukaka kalmar musulunci. To saboda haka mu musulunci ya zo mana cikin sauƙi. Musulunci ya zo mana ba tare da jihadi ba, ba tare da yaƙe-yaƙe ba. Mun tashi mun samu iyayenmu baki ɗaya suna cikin da'iratul Islam. To kaga sai mun gode wa Allah. Amma su waɗannan sahabban baki ɗaya sun yi sacrificing rayuwansu ne gurin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Wanda sahabbai sukan fita da duk abin da suka mallaka, sukan ɗauka su bayar da shi domin a je a yi yaƙi. Sa'an nan kuma sahabi ne zai fita filin yaƙi da kansa dai ke roƙon manzon Allah, ya Rasulullahi ina so ka roƙa min Allah, Allah bani shahada. A fita ana yaƙi, sahabi ne zai riƙe tutar musulunci, a sara hannun dama ya dawo da ita hannun haguna, a sara hannun haguna ya riƙe wannan tutan na la ilaha illallah da wuyarsa ko da haƙorinsa, ba zai bari ta faɗi ƙasa ba, zai kafa ta ne wani sahabin ya zo ya ɗauka a ci gaba da yaƙi. Shine da aka ji Imam Busiri yana yaban sahabban manzon Allah, yana cewa wasal Hunainan wasal Badran wasal Uhudin husul hatfin lahum adha min ar-rakami al-masdarul bid humrun ba'da ma waradat min al-ida kullu muswaddin min al-limami wal katibina bi sumril kaddi ma tarakat aqlamuhum harfa jismin ghayra munajimin shaki silaha lahum siman tumayyizuhum wal wardu yamtazu bis-sima min as-silami tuhdi ilayka riyahun nasri nasratuhum fatahsibu az-zahra fil akmami kullu kami. Sai ce ka annahum fi zuhuril kayli nabturuban min shiddatil Hazmi la min shiddatil huzami darat qulubal ida min ba'sihim farakan fama tufarriqu bainal bahmi wal buhami. Yace waɗannan sahabban manzan Allah wallahi in ka gansu a bayan dawakai suna yaƙi, Kai da ka ɗauka wani bishiya ne ya tsiro akan dutse kawai. Wasal Hunainan, ka je ka tambayi Hunainu mana. Wasal Badaran, ka je ka tambayi ‘yan Badar. Wasal Uhudan, ka je ka tambayi mutanen Uhudu yaya suka gwabza da sahabban manzon Allah. Yace in ka je kawai da ka ga almasdarul bidu humrun ba'da ma waradat min al-ida kullu muswaddin min al-lamami. Yace farin takwabi da aka tafi da shi filin yaki, da aka ga an dawo da shi jajazir ne kawai, yana ta diga da jinin kafirai. Wal katibina bi sumrul kaddi, da aka samu waɗannan sahabban suna rubutu ne da tsinin mashi. Ma tarakat aqlamuhum harfa jismin ghayra munajmin, alƙaluman nan nasu ya faffasa gaɓoɓin waɗannan mushrikai din. Sun je sun dawo suna ɗaga tutar la ilaha illallah. An je an kashe waɗansu, amma ba shi dai hana gobe a sake komawa ba. An je an ruguza, ba shi dai hana gobe a sake komawa ba. Aka ce lokacin yakin Khaibara an tura sahabban annabi da yawa, amma in sun je an je an ruguza su ba a yi nasara ba. Wata rana annabi sai yayi shela, sai ya ce la'udiyanna rayata gadar rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace gobe dan ɗauki wannan tutan yaƙin na bayar wa wani wanda yana son Allah, yana son annabi, kuma Allah ma da annabi suna son sa. Aka ce wallahi ranar da manzan Allah ya wannan bisharar, sahabban annabi kaf ba su iya bacci ba, saboda kwaɗayin kalman da suka ji annabi ya faɗa, rajulan yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. A duk kirari babu irin wannan kirarin. Wai wani mutum mai son Allah kuma mai son manzan Allah, kuma Allah da manzan Allah shi ma suna son sa. Aka ce akwai sahabbai da yawa sun je sun dawo ba su yi nasara ba, amma saboda sun ji wannan abin da annabin ya faɗa, washi gari da sassafiya aka zo aka cika ƙofar manzon Allah. Aka ce sahabbai haɗi gyalgyal suke suna ɗaga hannunsu domin annabi ya ce ina suke. Aka ce sai annabi ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib yake, zakin Allah. Wa sayyiduhum laysul kata'ib sunuhu aliyun abi sibtaini sayfil muhannadu wa hamzatu wal abbasu azkuru ja'faran wa shabaha abhan nasi fakrun musannadu. Annabi ya ce ina Aliyu? Aka ce ya rasulullahi huwa yashtaki ainihi. Annabi Imamu Ali bai da lafiya, idan sana ciwo. Annabi ya ce ku je ku kawo min shi. Ana kawo shi, annabi ya masa tofiya idanun nan nasa, idan sai ya warke baki ɗaya. Annabi ya damƙa masa tutan yaƙi, ya karɓa ya riƙe. Aka kawo masa doki ya hau, ya ciro wannan takwabin nan nasa Zulkifari mai baki guda biyu. Ana masa kirari ana cewa la fatan illa Ali wala saifa illa Zulkifari, ba wani saurayi sai Sayyidina Ali. A duk takuban duniya babu wani takwabi sai Zulkifari mai baki guda biyun nan. Ya riƙe Zulkifari, ga nan kuma tutan yaƙi na, ga kuma linzamin doki. Har ya juya zai tafi sai ya tuna cewa fa bai tambayi manzon Allah akan me dai yaƙin nan ba. Aka ce yana tsaye daga yanda yake na fuskantar Kabara bai juya ba, yake cewa ya Rasulullahi alama uqatiluhum, annabi wannan kan akan me zan yaƙe su ne kan? Annabi ce ka je ka yaƙe su sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma su shaida ni annabi Muhammadu ne. Aka ce Imam Ali ya kama hanya ya tafi. Da ya zo shi kofan Kaibara, aka ce zarata guda 40 ne suke daga wannan ƙofa din. Amma aka ce Imamu Ali na kan doki, ga linzami, ga takobi, ga tutar la ilaha illallah, amma ya kama kofan Kaibara da hannu ɗaya ya ɗaga ta ya ajiye. Aka ce sahabbai sun je bila adadin ba su yi nasara ba, amma ran da Imamu Ali ya je shi yayi nasara ya dawo da wannan guri, an ci ta da yaƙi. Kaga ya zama zakin Allah. To haka sahabbai suka sadaukar da rayuwarsu, suka ba da lokutansu, irin su Khalid bin Walidi, wanda an ce ya jagoranci yaƙi sama da yaƙi guda 80 ba taɓa nasara a kansa ba. Khalid bin Walid. Aka ce sirrin da yasa Khalid bin Walid yayi nasara cikin dukkanin yaƙoƙinsa shine akwai gashin manzon Allah a cikin hulansa. Din in annabi yana, wato in annabi yayi aski, sahabbai raba gashin manzon Allah suke yi. Wani da an bashi da ya sa a ruwa ne ya shanye, wani da an bashi da ya cinye ne, wani in an bashi kuma da ya ba da wasici ne in ya mutu a ɗauka a lulluɓe shi da shi a sashi a kabari. To shi Khalid bin Walid da aka bashi gashin annabi sai ya ɗauka sai ya sanya akan kwalkwalinsa na yaƙi kawai. Kawai da za a je yaƙi kawai ya ɗauki hulan kawai sai ya saka kawai. Duk yaƙin kuma da ya fuskanta sai ya ci nasara akan wannan yaƙin saboda albarkan gashin manzon Allah da ke tattare da shi. Aka ce wata rana ana cin yaƙi sai wannan hulan ta faɗi, aka rasa ina take. Aka ce sai da aka dakatar da yaƙin nan tukunna aka nemo hulan nan aka ɗaura ta kafin a ci gaba da wannan yaƙi. Aka ce shine bayan wafatin sai ya ce wannan gashin na annabi a ɗauka a ɗaura masa akan idanunsa a je a sa shi a kabari. Imam mala'ika ya tambaye shi zai ce to ga ma gashin manzon Allah a saman idanuna. Eh, kare da gaske haka sahabbai da yawa sun yi. Akwai wanda ya mallaki bargon manzon Allah ma.
Yace ni muradi na kawai so nake yi in na cika wannan bargon manzon Allah nan aje a burne ni da shi. Da mala'ika ya tambaye ni man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, dan ce masa ai annabi kan ma bargonsa ne a jikina, da shi aka lulluɓe ni. Shine bargon da lokacin da Ka'ab ya zo ya yabi annabi ya bashi wannan bargo din ko? Aka ce lokacin Muawiya ya ɗauki dirhami kaman wato 10,000 dirhamin, dirhami 10,000, ya ce ya sayar masa, ya ƙi ya sayar. He bayan rasuwan Ka'abu ko magadansa ne sun sayar wa Muawiya. Muawiya yayi wasici ya ce in na mutu da wannan bargon nawa za a lulluɓe ni, wannan bargon na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan su ne sahabban manzon Allah, yanda suka ba da gudumawa wa addinin musulunci har addini ya zo mana. To saboda haka in ana maganar daraja a cikin bayi, babu darajar sahabi, babu ya darajar sahabin manzon Allah. Yanda sahabi ya fara, to shi kuma nan waliyi, a nan waliyi yake tikewa. Duk nisan da waliyi da yi gurin matsayi a cikin halara, to waliyi yana tikewa ne a gurin da shi kuma sahabi daga nan ya fara. Tun da ƙarshen girman waliyi shi ne a ce maka wannan waliyin shi yana ganin Annabi Muhammadu. To shi kuma sahabi ya rayu ne tare da manzon Allah. Don saboda haka babu matsayi irin matsayin sahabban manzon Allah. Me ya ba su wannan matsayin? Saboda su'uba wannan zamani da suka yi da annabin, suka rayu tare da shi, suka rayu a wannan zamanin nubuwa din, zamanin nan na annabta na Annabi Muhammadu. Wannan rayuwar da suka yi tare da shi din a wannan zamani guda din, shi ya ba su darajar da ba wani wanda yake da daraja bayan annabawa kamar su. Wajahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi a tafarkin Allah. Wannan jihadin nan kuma bi anfusihim wa bi amwalihim, sun yi jihadin da karan kansu, ma'ana sun ɗauki kansu sun kai filin yaƙi, sa'an nan abin da Allah ya ba su na dukiya shi ma sun ɗauka sun kai filin yaƙi. Lokacin da aka yi yaƙin Tabuka, lokacin ana cikin wani mawuyacin hali na fari da yunwa. A lokacin aka ta kawo guziri, kowane sahabi yana ɗauko abin da ya mallaka ya kawo gaban manzon Allah. Aka ce shi Sayyidina Abubakar da ya tashi kawo guzirinsa lokacin duk abin da ya mallaka sai da ya tattaro kawo gaban manzon Allah ya zuba. Sai annabi ya ce masa, me ka bari wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzon Allah. Sayyidina Usman ya kawo raƙuma guda 1000 tare da laftun kaya, tare da guzurin mayaƙa baki ɗaya. Annabi ya tsaya akan dukiyar Sayyidina Usman ya kalla, ya ce wallahi ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Sayyidina Usman yayi ya sha, babu abin da zai iya cutar da shi. Kaga annabi ya bashi tikiti kai tsaye kawai. Ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. To kaga sun yi wannan jihadin ne bi anfusihim da kuma amwalihim, da karan kansu da kuma dukiyansu. To waɗannan ula'ika wanda Allah ya ambata mana su ɗin nan, yarjuna rahmatallah, suna kwaɗayin Rahman Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahimun. Allah Tabaraka wa ta'ala mai karɓan gafara ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama wa bayi ne baki ɗaya. Na'am.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من مقتهما من نفعهما.
Min naf'ihima.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am. يسألونك عن الكمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani game da ahkamul qitali, ma'ana hukunce-hukunce na yaƙi. Lamma zakara ta'ala fil ayati sabiqati ahkamul qitali, Allah ya bayyana mana hukunce-hukunce na yaƙi da kuma yin yaƙi a wata mai alfarma. Wa bayyana al-hadaf as-sami min mashru'iyyatihi, kuma Allah bayyana mana babban hadafin yin yaƙi shine ɗaukaka kalman Allah. Wa huwa nusratul haqqi wa i'izazid dini wa himayatil ummati. Manufan yin yaƙi shine ɗaukaka kalman Allah da ɗaukaka addini da kuma ba da kariya wa al'umman musulunci. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo mana wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen da sahabbai suka tambayi manzon Allah. Shine yas'alunaka anil khamri wal maisiri. Ya Rasulullahi, sahabban nan naka suna tambayan ka game da giya da kuma wasan caca. Suna tambayan manzon Allah. Wannan suna daga cikin al'ayat Wanda suke ta'allaka da asbabun nuzul, wanda shine sahabbai ne da su tambayi manzon Allah game da wani abu, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sauke wahayi wa annabi domin ba da amsa game da wannan tambaya din. To daga cikin wato ahadaf na addinin musulunci da irin abin da ake ce masa wato sunnatu tadarruj, sunnan bi mataki mataki na addini, wanda Alqur'ani ya zo da shi, wanda Annabi Muhammad shi ma ya zo da shi, shine in an zo an samu al'umma ana so a shiryar da al'umma, to ba ana zuwa a faɗa wa wannan al'umman ba ne kawai da da'awa. A'a, ana so a san wannan al'umman akan wani manhaji, akan wani asasi suke tafiya tukunna matakin farko. Shi yasa da musulunci ya zo ya samu Larabawa suna nan akan al'adat at-taqalidiyya al-arabiyya sayyi'a, ya samu kuma al'adat at-taqalid al-arabiyya al-ijabiyya. Da musulunci ya zo same su akan wannan, to musulunci bai zo ya haramta musu dukkanin al'adun da suke yi ba da dukkanin abubuwan da suke aikatawa, sai da musulunci ya ɗauka ya ɗaura akan mizani, sai ya ga a cikin waɗannan al'adat wa taqalid al-arabiyya ɗin nan akwai ma yuwafiqul manhajal Islami, akwai wanda yayi daidai da manhajin musulunci, akwai kuma ma yukaliful manhajal Islami, akwai wanda ya saba akan manhajin musulunci. Wanda ya karanta adabin Larabci ya san akwai abin da ake ce masa al'adat, wato adatul Arab. Wannan adatul Arab ɗin nan akwai man ayyada hal Islam, akwai kuma ma ankara hal Islam. Akwai wanda musulunci ya ayyada, akwai wanda musulunci yayi inkari. Misali, a cikin adatul Arab akwai alkaramu, akwai wato himayatul jari, akwai al'akzu bisa'ri, akwai shurbul khamri, akwai wa'adul banati wa hunna hayyatun, akwai la'ibul maisiri. Wannan duk al'adat na Larabawa ne da musulunci ya zo same su akai suna aikatawa. Sai ya duba, sai ya bambance, sai ya ga a cikin waɗannan al'adatin nan akwai na ƙwarai, akwai na gari. Misali himayatul jari, misali ikramud daifi. Wannan sai musulunci ya ga cewa eh, waɗannan masu kyawu ne, to saboda haka bar a bar su akan waɗannan, waɗancan marasa kyawu bar a yaƙe su. To wannan shine manhajin da musulunci ya bi gurin assasa daular musulunci da kuma bayyana shari'ar musulunci. To da musulunci ya zo same su akan wannan hali, sai ya samu Larabawa suna shan giya, wannan shan giyan nan kuma ta kama zuciyansu. To mutumin da ya tadarraja ala shurbul kamri rana ɗaya, ba za ka zo ka ce masa ka bar shan giya ba. To wannan shine abin da Allah fara magana akan giya. Yas'alunaka anil khamri, suna tambayan ka game da shan giya ya Rasulullah. To kai tsaye Allah bai ce shan giya haramun ba ne, saboda an ce shan giya haramun ne kai tsaye da aka ga da a samu fama da su kafin su bari. Sai aka fara bin at-tadarruj, mataki mataki. Kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, fihi ma ismun kabirun, a cikin shan giya da cacan nan akwai laifi mai yawa. Sa'annan wa manafi'u linnasi, a cikin hadda akwai dan wani amfanin da ake samu na mata'in duniya. Amma fa wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma kuma laifin fa yafi wannan amfanin yawa. To kaga a nan shi mushrikin da aka same shi yana shan giya, an bi da shi matakin farko, an nuna masa wannan giyan nan nasa haramun ne, amma wata ma tana da dan amfani. To can kuma sai mu ji Allah ya ce innamal khamru wal maisuru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Ko ka faɗa musu ya Rasulullahi, ko kuma kafin wannan ma, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata ko wa antum sukare hatta ta'lamu ma taquluna. Wannan ita ne aya na biyu da ta sauka akan kadiyar giya. Ita ma ba kai tsaye an haramta musu ita ba ne, din ita giya har bayan musulunci ma mutum ya karɓi musulunci yakan dan kurɓa kayansa. Bayan musulunci ta ma mai ko ina ma da ka samu wani sahabi ne amma dai dan sha giya abinsa. Amma musulunci na sanar da su, yana so ya haramta musu, amma kuma ana bi da su mataki mataki ne. Sai aka ce to la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukare, in kuna cikin halin maye. To kaga daga nan sai ya zama ba sa shan giya lokacin sallah da lokacin da kusa da lokacin sallah, amma da daddare mutum zai sha yayi tatil abinsa. To kaga dai a hankali ana Taraba su da ita, ana Taraba su da ita. To shine aka ce a lokacin wata rana wani sahabi ya je ya sha, bayan ya je ya sha ya zo ya kama karatun sallah, yana jan sallah, yana karanta suratul Kafiruna, qul ya ayyuhal kafiruna, sai ya ce a abudu ma ta abuduna. Sai Sayyidina Umar ya ce aiki ya jika. To shine a lokacin ya addu'a ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya Allah muna roƙonka ka saukar mana da aya da data mana bayani akan giya warkakkiya kowa ya huta. To shine Allah saukar innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Da shan giya Da caca da wannan dabbobin da kuke yankawa, al-azlam wal ansab, waɗansu duwatsu ne a jikin Ka'aba wanda ake zuwa a yanka dabbobi domin su. Allah ce dukkan rijisun, ƙazanta ne, min amali shaidani, duk ayyukan shaidan ne, fajitanibuhu, ku nisance shi. To kaga wannan shine ke nuna maka sunnatu tadarruj, ma'ana sunnan bi mataki mataki gurin shiryar da ɗan adam. Ba wai musulunci kawai ya zo ya faɗa wa Larabawa ba ne kai tsaye, a'a, ya bi su mataki mataki ne, sai an raba su da alkisalu zamima kafin a rakkaba musu alkisalul hamida. To har yanzu wannan manhajin shine manhajin da ake so a bi gurin shiryar da ɗan adam. Kar ka ga mutum na shan sigari ko na shan wani abunsa ko yana shan wani abu na haramun ko yana aikata wani saɓon Allah, kawai ka zo ka hau kansa da faɗa da zagi. A'a, da ka bi shi ta lalama ne. Ud'u ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izati al hasanati. Wannan alhikima da mau'iza hasana ɗin nan, da wato alƙaulin layyinu, taftasan zance, to da shi ake shiryar da zuciyar ɗan adam, ba wai ana hawansa da faɗa ba ne. To shine Allah ya faɗa mana, qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma laifin su yafi amfanin su yawa. Sa'annan wa yas'alunaka, suna tambayan ka, ma za yunfiquna, me da suke ciyarwa? Qul al-afwa, ka faɗa musu ya Rasulullah, suke yawan yafiya tsakanin su. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ke bayyana muku ayoyi domin ku kasance kuna tafakkuri cikin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana dukkan wannan al-ayat ɗin nan ma'ana littafakkur ne, domin bawa yake tunani a cikin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya sawwara shi wa bayi. Za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah gafarta mana. Allah sa mu gama da duniya lafiya. Allah gafarta mana, Allah mana afuwa, Allah mana rahama, Allah tabbatar da mu akan wannan tafarki, Allah kusanta mu da Annabi Muhammad, Allah lamunce mana ziyaransa, Allah nuna mana shi, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al abqari ta'allaqat bi ajalihi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.